Lokacin da aka ce ni ne nake sponsoring Boko Haram, bayan ina gaya gwamnati cewa wannan abun yadda ya taso da yadda na ga yaran nan abun da suke, in ba a ɗauki mataki ba, na dinga magana, na dinga magana, sai kawai ranar da aka ce ai kai shi ma yana magana da Boko Haram, shi yake shi ne uban gidansu. Abun ya bani mamaki. Amma kuma a take bayan lokacin da aka kama ni aka kai ni, na yi sallan azahar a wurin, la'asar, magariba da isha, da dare na tashi na yi sallah. To tun daga ranar abun bai sake damuna ba. Na san jarabawa ne na Ubangiji, kuma addu'a na kullum lokacin shine Allah ya sa in ci jarabawa don kuma alhamdulillah yau na je kotu shekara 6. Biyunsa shine lokacin da aka zo aka cire ni a shugaban majalisar dattawa, kuma aka kore ni a wajen na aka dakatar da ni na wata 8, ba albashi ba komi. Abun ya bata mun rai don mun yi gwagwarmaya tukuna muka kawo Saraki a lokacin, sai ya ci amana na. Yanzu kwanan nan ma don na faɗi gaskiya aka cire ni a mai tsawatarwa, na uku kenan. To wannan duk yana faruwa. To amma shi ma ya zama abin da ya wuce. Allah da ikonsa kuma duk wanda suka ci amanan, to ina gani Allah yakan saka mana. Na huɗu kuma shine yadda na sa kaina a gwamnati da fatan cewa talaka za su samu walwala, kuma hakan bai yi ba. Gaskiya abun yana damuna gaskiya. Da gwamnatin Buhari da wannan gwamnati din, muna tsammani akan cewa talakawa don sun jajirce. Me yasa na damu? Ni dan talaka ne. Ƙarshe na biyar, wato wannan kuma is normal da mutane, wato an gwamnati an mai da shi na personal. Gwamnati na zamanin nan an yi personalizing nashi, ma'ana gwamnati ba gwamnati ba kuma gwamnati kamar demokradiyya, an ce gwamnatin jama'a, don jama'a, kuma da jama'a ake. To yanzu babu shi.